Samu daman cin masu. Allah ta'ala ya samu dace. Yan uwa musulmai, Zaidu ibn Sabit wato yana ba da labari kamar yadda Imam Muslim ya fitar a cikin wato littafinsa Jami'u Sahih. Zaidu ibn Sabit yake cewa wata rana muna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai muka shiga wata gona ta wasu mutane 'yan kabilar Banu Najjar. Zaid ibn Sabit ya ce muna cikin tafiya a wannan gona, sai alfadarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kanta, sai muka ga ta firgita, ta ainihin zabura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wato kan wannan alfadara har sai da ya kusa ya sarayo a wannan lokaci. Zaid ibn Sabit ya ce da muka duba gabanmu sai muka ga wasu kaburbura, wato guda shida ko guda huɗu ko guda biyar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake tambaya, ya ce man minkum ya arifu ashaba hadhihi alqubur, waye cikin ku ya san su wane ne wa'anda aka binne a cikin wayannan kaburbura? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan tambaya, sai ɗaya daga cikin sahabban da ke tare da shi, kamar yadda Zaid ibn Sabit yake ba da labari, sai ya ce ana ya Rasulallah, ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ni na san su wane ne waɗanda ke cikin kaburbura. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce famata matu, yaushe ne suka mutu har aka binne su anan? Sai wannan mutumi sai ya ce matu fil ishraki, wato sun mutu ne a cikin shirka, shine aka zo aka binne su a wannan wuri. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli tawagar da yake tare da ita, in ji Zaid bin Sabit, sai ya ce inna hazihi al-umma latubtala fi quburiha walaula alla tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum min azabil qabri ma asma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce lalle wannan al'umma tashi ana fitinarta a cikin kabari, akan yi wa al'umma azaba yayin da aka sa su cikin kabari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba domin kada ku gagara binne mamatanku ba, ya zama mutum in baban shi ko mahaifiyarsa ta mutu ya gagara binne ta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na roki Allah ya ji yadda ku azabar da ake wa waɗanda ke cikin kaburbura da ihu da kururuwa da suke yi a cikin kabari. Ya ce irin abin da ni nake ji, saboda Allah yana jiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ihu da gawawwaki suke yi a cikin makabarta yayin da ake musu azaba. Amma abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai roƙi Allah ya ji yadda mu ba, saboda idan mutum ya binne babansa ana dukan baban a cikin kabari yana ihu, to babu mamaki ya zama idan wani ya mutu ya gagara binne shi, ko kuma jama'a su rinka aibanta shi. Shi yasa sai aka bar mutane da aljanu ba sa jin wannan. Su wane ne waɗanda suke jin ihun da gawawwaki ke a cikin kaburbura? Dabbobi. Su Allah ya ba su ikon ji, kamar yadda ya inganta a wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan dabba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kanta ta ji ihu da kururuwa ne da kaburburan mushrikan da ke cikin kaburburan suke yi, shine dalilin da yasa take gabatar, take ainihin wato ta razana har ta tsore ta kamar za ta faɗi. Ya Allah, ka sa muna cikin masu samun sauƙi yayin da muka shiga cikin kabari. Ya ku bayin Allah, wallahi ya zama wajibi a kanka ka zauna ka yi tunani, ka yi kuka, ka zubar da hawaye, ka gano ina kurakuranka yake tsakaninka da Ubangiji, ka lallashi Allah ku sulhunta kamin lokacin da Allah zai turo mala'ikan mutuwa ya tafi da kai. Wajibi ne a kanmu, kowa ya san me yake aikata Ubangiji, mu yi ƙoƙari mu ga mun lallashi Ubangiji, mun daidaita, mun sulhunta da shi. Mu yi ƙoƙari mu ga wannan addini, me muka yi wa wannan addini wanda wannan kyakkyawan aiki zai taimake mu yayin da za mu zo mu zauna zama da za mu yi a cikin kabari, kuma zama na dindindin. Hassan al-Basri yana cewa ma ra'aitu haqqan ashbaha bi batilin min al-maut. Yace ban taba ganin abin da gaskiya ne amma yayi kama da kaman ƙarya ne ba kaman mutuwa. Me yasa Hassan al-Basri ya faɗi wannan magana? Shine irin yadda mutane ke kallon mutuwa. Mutum ne babansa zai mutu, ko matarsa za ta mutu, ko ɗansa zai mutu, ko abokinsa ya mutu. Gashi fa da abokin shi ne kullum tare suke tare da shi, tare suke yawo, tare suke harkoki, tare suke hira.
Amma yau ga ya mutu, ga gawarsa a kwance, ga idanun a buɗe amma idon baya gani, ga baki da harshe amma baya magana, ga hanci amma baya jin ƙanshi ko wari, ga kunne idan aka yi magana baya ji, ga hannu baya iya damƙa, ga ƙafa ba ta iya takawa, ga abinci ba zai iya ci ba, ga ruwan sha ba zai iya sha ba, ga kayan jin daɗi ba zai iya jin daɗi ba, komai ya riga ya ƙare. Ga kantama kantaman gidaje, ga kantama kantaman motoci masu numfashi, ga kantama kantaman shaguna, ga dukiya an taskance, ga suto suto an cika da abinci, ga kuɗaɗe an taskance a cikin banki. Akwai account First Bank, akwai kuɗi a Second Bank, an buɗe account a Third Bank, an buɗe a First Bank, an buɗe a First Bank. Ga account, saving account, current account, ga fixed deposit account. Yau kuma shine za a yi depositing ɗinsa a cikin kabari. Shi yasa yake cewa ma ra'aitu haqqan ashbaha bi batilin min al-maut. Wai ga mutum ya zama haka, ga sauran mutane kuma suna kallo, suna ganin iri ne da ya zama mutum mai kafafa, mutum mai alfahari, mutum mai jiji da kai. Amma yau ya wayi gari ga irin halin da ya samu kansa a ciki. Amma wannan ya gagara sa saura su yi izina, saura su gane tasu tana zuwa, saura su gane cewa ya kamata su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka. Wani abin da zai baka haushi da takaici, wallahi manyan Najeriya da manya a ƙasar nan, masu kuɗi, big big business tycoons, da manya-manyan masu riƙe da gingima-gingiman kujerun Najeriya, wayanda dukiyar Najeriya ke hannunsu, wallahi da dama daga cikinsu gani suke yi idan ka mutu ma laifinka ne, kai ne baka san yadda ake yi ba, da ka san yadda ake yi da ba za ka mutu ba. Yanzu da za a ce babban mutum ya mutu, ka je wajen ta'aziyyarsa da wajen jana'iza ka sha mamaki. Da wani ya zo da rusheshiyar jeep ta miliyan 18, ko ya zo da 6 or 7, abin da zai fara tambaya, a wani clinic ya rasu? A ce ɗan kai daɗe, ai ya mutu a sa'a clinic wacce take anguwa kaza. Buɗe bakinsa sai ka ji ya ce, "Oh God, I have been telling him, na daɗe ina gaya masa in bai da lafiya ya tafi Saudi German, in bai da lafiya ya tafi Singapore, in bai da lafiya ya tafi Egypt, in bai da lafiya ya tafi Chicago. Ni na san asibitin da da can ya je, I am 100% sure he will have been alive by now." Wai shi ya san asibitin da da can aka je da mutumin ba zai mutu ba. Idan ka mutu gani suke ba a samu ƙwararren likita ba. Idan mota ce ta accident, abin da zai tambaya, ya direban ƙwararre ne? Yaya tayoyin mota, suna da lafiya? Ana canja tayoyi position ɗinsu every 1000 kilometers? Shi gani yake wasu dabarbaru ne na rayuwa su kadai suke kiyaye ɗan adam, su hana ɗan adam mutuwa. Alhali ba haka lamarin yake ba. Ya ku bayin Allah, wallahi wata rana ɗaya daga cikin manya-manyan khalifofin musulunci, Khalifa Umar ibn Abdul Aziz, Allah maɗaukin sarki ya ji kansa ya ƙara kai masa rahama, ya ce jiya na gagara bacci da daddare. Aka ce me ya hana ka bacci, khalifa? Ya ce zakartul kabra wa ashaba. Ya ce na tuna kabari ne da waɗanda ke cikin kabari. Aka ce kabari ka tuna? Ya ce kai ku saurara ku ji, wallahi da za a tona muku kabari a nuna muku gawar da aka binne bayan kwana 3 kawai da binne ta, ya ce za ka ga abun mamaki. Wanda kake son zama da shi, kake so ka gan shi, kake sha'awarsa, idan aka binne shi a cikin kabari ya kwana 3 a cikin kabarin, da za a buɗa maka shi ka gan shi baka ƙara sake kallonsa. Ya ce za ka ga babban mutum, ɗan kwalliya, ɗan ado, ɗan kwalisa, lafiyayye, gashi kwance a cikin ƙasa, likafanin da aka sa ƙasa ta fara ci gangar jikinsa, ƙasa ta fara ci haƙoransa, ƙasa ta fara ci idanunsa, tsutsotsi na shiga hancinsa, tsutsa na ratsawa ƙwaƙwalwarsa, tsutsa na biyowa ta wurin, tumbinsa ya fashe, kayan ciki tsutsotsi ke zagayawa a ciki, gashi a kwance a ƙasa, babu gado, babu katifa, ba shimfiɗi, ba fulo, ba AC, ba carpet, ba three seater, ba one seater, ba two seater. Ya ce da a ce za ku ga gawa wacce aka binne bayan kwana 3, da kun ga abin mamaki, da kun ƙara tsorita, kun gane cewa ya kamata ku koma ku tuba, ku koma zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Ya ku bayin Allah, nassosi na Alƙur'ani mai girma sun ba da tabbacin cewa al'umma ana yi mata azaba cikin kabari. Azabar kabari gaskiya ne, ko ka tona ka gani, ko ka tona baka gani ba, gaskiya ne. Matsala ce ta aƙida, Ƙur'ani ya ambace ta, hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun ambace ta. Allah madaukin sarki yana faɗa a cikin Suratul Gafir, sai yake cewa fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru.
فوقاه الله سيئات ما مكروا.
Sai Allah ya ce me?
وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Ya ake yi da su?
النار
Ta tsaya.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون
Ashaddal azab. Allah ya ce wa haqa bi ali fir'auna su al-ihzab, mummunar azaba ta auka zuwa gawa, zuwa ga Fir'auna tare da jama'arsa. Wa haqa bi ali fir'aun, wato in aka ce ali wane da wanan da jama'arsa duka suna ciki. Bayan azaba ta same su a nan duniya, an dulmiyar da su a cikin ruwa, an halakar da su. To a zama da za su yi na barzahu, a cikin wannan zama da suke yi na barzahu, sai Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha, wuta ana bijiro da su a kanta guduwan wa'ashiya, safiya da maraice. Wannan wuta da ake bijirowa da su a kanta ba wai ranar tashin alkiyama ba ne, ba kuma a nan duniya ba ne. A nan duniya an halakar da su, bayan an halakar da su, bayan sun mutu, to kuma yanzu ana bijiro da su zuwa ga ainihin wato wuta, tana babbaka su, tana ƙona su da safiya da maraice, domin a nuna maka cewa a kabari ne ake musu wannan azabar, a rayuwa ta barzahu ne ake musu wannan azabar. Sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a, idan kiyama ta tsaya kuma ga umarnin da Allah zai ba mala'iku, sai ya ce musu adkhilu ala fir'auna ashaddal azab, ku shigar da Fir'auna da mutanensa cikin azaba wacce tafi tsanani. Kenan wannan azaba da ake babbaka su da wuta ba a kiyama ake yin ta ba. A ina ake yin ta? Ana yin ta ne a cikin kabari. Malamai suka ce wannan na daga cikin ayoyin da suka tabbatar da azabar kabari. Cikin malaman har da Abdullahi dan Abbas, Allah madaukin sarki ya ƙara wato ainihin yadda zuwa gare shi. Akwai wata aya a cikin suratu Daha, Allah ya ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا.
Wa nahshuruhu.
ونحشره يوم القيامة أعمى.
Qala rabbi.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
To ai mun masa wa'azi a nan yayi kunnan kashi.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها.
To ya za a yi mashi an kai shi jahannama?
وكذلك اليوم تنسى.
Kai, Allahu akbar. Allah ya ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya bijire wa ambatona, duk wanda aka masa wa'azi ya kunnan kashi, aka karanta Qur'ani ya ƙi ji, aka ja aya ya ƙi, aka ja hadisi ya ƙi, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, to ku bar shi ya ci gaba da tafiya, wato wata rayuwa ta kunci, ta tsanani, ta matsi tana nan a gare shi. Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce ma'ishatan danka ɗin nan a cikin kabari ake nufi, yana cikin waɗanda kabari zai matse. Wato sirrin da ke ciki shine kowa daga ƙasa aka yi shi, ƙasa ita ce uwarsa ta asali, shi yasa duk wanda aka sa shi cikin kabari sai ƙasa ta matse shi. Idan mai imani ne sai ta matse shi kaɗan, sai Allah ya cece shi. Idan kafiri ne sai ta matse shi, sai ƙasusuwan haƙarƙarinsa sun sarƙu da juna. Babu wani ɗan adam a duniya da ƙasa ba za ta matse shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce yake cewa inna lil qabri daqda law naja minha ahadun la naja minha Sa'ad ibn Mu'az. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata damka da wata matsewa da kabari yake wanda aka sa shi a ciki. Da akwai wani a duniya wanda zai tsira, da Sa'ad ibn Mu'az as-sahabiyul jalil, annabi ya ce da shine ya tsira. Sa'ad ibn Mu'az shine sayyidul ansar. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya tsira? A hadisi ingantacce wanda Aisha radiyallahu anha ta ruwaito, lokacin da Sa'ad ibn Mu'az ya mutu, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka, yana faɗin wata magana, yana hadha taharraka lahu arshur rahman wa futihat lahu abwabu sama wa shahidahu 70,000 min al mala'ika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku zo ku ga abun mamaki, ga wannan bawan Allah wanda saboda imanin shi, saboda tsoron Allahnsa, saboda taimakon da ya yi wa addini, yau da ya mutu sai da al'arshin Ubangiji ta yi girgiza saboda mutuwar Sa'ad ibn Mu'az. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Sa'ad ibn Mu'az bayan an zara ransa, yayin da aka ɗauki ran aka tafi da shi wajen Ubangiji, manzon Allah ya ce ƙofofin sammai gaba ɗayansu Allah ya sa aka buɗe su gaba ɗaya, ba a taɓa buɗe ƙofofin sammai gaba ɗayansu ba sai a wannan rana. Wato an buɗe saboda mala'iku su shiga da ranta ƙofar da suke so su shiga da ita. Bayan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku Guda ɗaya har mala'iku guda 70,000 suka sauko daga sararin samaniya suka halarci jana'izar Sa'adu ibn Mu'az. Ba mutane kadai suka yi sallar gawarsa ba, mala'iku 70,000. A wani hadisin Annabi ya ce ba su taɓa saukowa a duniya ba sai ran da Sa'adu ibn Mu'az ya mutu. A ranar suka sauko aka yi jana'izarsa da su, suna nema masa gafara, suna nema masa rahama, suna roƙa masa kwanciyar lafiya a cikin kabari. Annabi a wajen jana'izar Sa'adu ibn Mu'az ba akan kafarsa yake tafiya ba, da digirgire yake tafiya. Aka ce ya kake digirgire? Ya ce mala'iku ne ko ta ina sun shimfiɗa fikafikansu. Ya ce shi yasa ne ta yi digirgire, da ƙyar na samu wani mala'ika ya janye fiffikensa sannan na samu inda kafata za ta tsaya. Amma duk da matsayin wannan bawan Allah, Annabi ya ce sai da ƙasa kabari sai da ya matse shi tukuna Allah ya cece shi kamin kabari ya bashi. Idan Sa'ad ibn Mu'az wannan hali ya same shi, to wai me zaka gaya mun ni da kai da ke da ku da ita da su, wai idan mun shiga kabari wani irin hali za mu samu kanmu a ciki? Idan bawan Allah irin wannan wanda Annabi ya ba da garanti dan aljanna ne tun daga nan duniya, kuma ya samu mutuwar shahada a yaƙi na ƙarshe da Annabi ya yi da ainihin wato Qurayshawa, Gazwatul Ahzab, a nan aka harbe shi da kibiya ya yi jinya, ita ce sanadiyyar shahadarsa. Wata rana an taɓa aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata alkyabba ta alhariri, wani kasurgumin sarki ya aiko masa da ita, mai ban sha'awa, mai tsada. Sahabbai suka kura mata ido, ba su taɓa ganin alkyabba mai kyanta ba. Manzon Allah ya kalle su ya ce wannan alkyabba ta ba ku sha'awa ne? Wannan alkyabba ta burge ku ne? Suka ce ya Rasulallah, ba mu taɓa ganin alkyabba mai tsada irin wannan ba wacce aka yi ta da alhariri. Annabi sai ya kalle su ya ce lamindilu sa'adin fil jannati ahsanu min haza. Ya ce wallahi hankicin da Sa'ad ibn Mu'az zai rinka share fuskarsa da shi a cikin aljanna ya fi wannan alkyabbar kyau. Wanda aka ba da garanti da cewa shi dan aljanna ne, amma aka ce kabari sai ya matse shi. Shi yasa Abu Huraira a wannan aya fa inna lahu ma'ishatan danka ya ce ana magana ne mai akan ainihin wato zama na kabari. Allah ramma wani wurin Allah ya ce wala nuziqannahum min al-azabil adna.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Allah yana magana akan wato ainihin arna da aka kakkashe a wajen fagen daga, sai Allah ya ce wala nuziqannahum min al-azabil adna, za mu ɗanɗana musu wani ɓangare na azaba makusanciya, dunal azabil akbar, kamin azaba mafi girma. A ƙarƙashin wannan aya Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce Allah ya ce ya raba azaba zuwa biyu, akwai azaba ta kusa, akwai babbar azaba. Babbar azaba ita ce wacce za a yi musu a lahira. Ƙaramar azaba ita ce wacce za a yi musu a nan duniya da wacce za a yi musu a kabari. Shi yasa sai Allah ya ce kashe su da aka yi a fagen daga ɓangare ne na azaba ta kusa, to sauran ɓangaren da an ce minal azabil adina, to sauran rabin kuma na azaba makusanciyar a ina za a yi musu shi? Allama Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce a cikin kabari za a yi musu. Saboda haka ita ma wannan ayar tana tabbatar da akwai azaba a cikin kabari. A wani wurin Allah ya ce sanu'azibuhum marratayn.
سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب غليظ، ثم يردون إلى عذاب غليظ.
Allah ya ce sanu'azibuhum, da sannu za mu azabtar da su, marratayn sau biyu, summa yuradduna ila azabin azim, sannan za mu juyar da su mai da su zuwa ga azaba mai girma. To an ce za a yi musu azaba sau biyu kamin a kai su azaba mai girma ta wuta lahira. Ina ne za a musu azaba sau biyu? Azaba ta farko a nan duniya, a kashe su a fagen daga. Azaba ta biyu ita ce wacce za a yi musu a cikin kabari, an azabtar da su marrataini kenan. Sannan idan kiyama ta tsaya sai a wuce da su zuwa wuta. Hadisai da dama na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da cewa akwai azaba a cikin kabari. Hadisi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda, tace wasu mata guda biyu sun zo wajena, wayannan mata guda biyu tsofaffi ne kuma Yahudawa ne. Tace muna tari da su sai suke gaya mun ana yi wa mutane azaba cikin kabari. Aisha radiyallahu anha tace sai na ƙaryata su saboda ban samu dalilin da zai sa na gasgata su ba tunda Yahudawa ne.
Tace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai na bashi labari, nace ka ji maganar da wasu mata Yahudawa tsofaffi guda biyu suka faɗa mu, wai ana yi wa mutane azaba cikin kabari. Budar bakin Aisha radiyallahu anha tace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad sadaqata, wayannan mata guda biyu gaskiya suka faɗa miki, ana yi wa mutane azaba cikin kabari. Tace kuma daga ranar ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi riba face sai yayi addu'a ya ce Allah ka tsare ni daga azabar kabari. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a cewa Allah ya tsare shi daga azaban kabari, su wane ne suka fi cancanta su wannan addu'a? Ni da kai mu muka fi kowa cancanta. Ya ku bayin Allah, ku saurara ku ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa a hadisin Sayyidina Usman, yake cewa ma ra'aitu manzaran qattu illa wal qabru afza'u minhu. Yace ban taba ganin wani abun kallo mai ban tsoro ba face kabari ya fi shi ban tsoro. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba tsayawa a bakin kabari yana kuka, yana zubar da hawaye, yana ya ikiwani limisli hadha fa'iddu, ya ikiwani limisli hadha fa'iddu, ya ikiwani limisli hadha fa'iddu. Yana ya ku yan uwana, ya ku bayin Allah, ya ku yan uwana sahabbai, ku ga wani cikin mu ya mutu, gashi mun tawo da ƙasa mun sa shi, muna ƙaunarsa ba ba ma san sa ba, amma mun jefa shi cikin ƙasa, mun danne shi da katako, mun danne shi da itace, mun danne shi da tukunya, mun mai da ƙasa da ganye, mun toshe shi a ciki. Yace wallahi kowa a cikin mu ya ɗauki mataki ya yi shiri saboda irin wannan. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi wannan magana, su wane ne ya kamata su faɗe ta? Wallahi mu muka fi cancanta. Ya ku bayin Allah, Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, wata rana ya taɓa tsayawa a bakin kabari, sai ga Sayyidina Umar yana kuka, yana zubar da hawaye, hawaye ya jika rigar Sayyidina Umar har ya kai ga hawaye yana ɗiga a ƙasa, yana jika ƙasa. Abdurrahman ibn Auf da ya ga yadda hankalin Sayyidina Umar ya tashi, sai yake ce masa ya kai amiral mu'minin, saboda me kake irin wannan kuka? Nan take sai Sayyidina Umar ya daga kai ya kalli Abdurrahman ibn Auf ya ce wai haka ya ibn Auf, anasita hadhihi al-hafra, kai tonka ya kai wato ibn Auf, ya kai Abdurrahman ibn Auf, ka manta bala'in da ke cikin wannan rami ne? Ka manta wannan ramin irin balbalin bala'i da ake samu a ciki dan an shiga? Dan me ba zan yi kuka ba? Dan me ba zan zubar da hawaye ba? Kai Abdurrahman bin Auf yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, yana cikin sahabbai da annabi ya miƙe a cikin taro ya rinka fada su, yana ƙirga su, list ne da Jibril ya kawo masa daga wajen Allah cewa yan aljanna ne. Ya miƙe yana Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, Abdurrahman fil janna, Sa'ad fil janna, Sa'id fil janna, Talha fil janna, fil janna, fil janna, fil janna. Sayyidina Umar da Abdurrahman bin Auf duka fa suna cikin wannan tawaga, amma suke zubar da hawaye suna kuka. Abdurrahman ibn Auf wanda bai san iya dukiyarsa da ya ba addini ba, dukiyarsa da sadaka na sa dukiya ta kare da ya mutu da talauci. Idan za a je jihadi ya ɗebi raƙuma, ya ɗebi takubba, ya ɗebi abinci, ya ɗebi dukiya ya bayar. Abdurrahman bin Auf da ana tsananin talauci da wahala abinci a cikin garin Madina, sai ga raƙumansa sun fito daga Sham sun sayo kayan abinci, ba sauran abinci a cikin gari, farashin da ya bayar dole shi za a saya. Sai ga ƙasa tana motsi a cikin garin saboda tsabar yawan raƙuman da kayan da suka ɗauko. Aisha radiyallahu anha ta ce ya nake ji kamar ana girgizar ƙasa? Aka ce raƙuma ne na Abdurrahman bin Auf suka dawo daga fatauci. Ta ce Allahu akbar, da kunne na na ji ango na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Abdurrahman zai shiga aljanna da rarrafe. Nan take sai ga ɗan sako ya same shi da gudu yana ba shi labarin albishir da Aisha radiyallahu anha tai. Nan take Abdurrahman bin Auf bai tsaya an sauke kaya ba, ya kamo hanya ya zo ɗakin Aisha radiyallahu anha, ya ce ya ke uwata, uwar masu imani, da gaske kin ji wannan magana daga annabi? Ta ce ƙwarai da gaske daga annabi na ji. Ya miƙe ya ce Allahu akbar, in Allah ya yarda ba da rarrafe ba ma sai na shiga da tattakawa. Yana isa ga 'yan kasuwa sun zo sari, 'yan kasuwa sun zagaye kaya, kowa yana ba da farashi yana albarka. Kai ƙarshe suka ce wa zai sayi kayan na umma siya ba? Ya ce ina da wanda zai saya ya ninninka akan riba da kuka bani. Wa? Ya ce Allah. A ɗauki kayan gaba ɗaya a raba wa talakawa fi sabilillah. Wayannan fa bayin Allah su ne suke kuka a bakin kabari, su ne suke zubar da hawaye a bakin kabari. Kai kuma yanzu wai ko taɗi ake da an kawo maganar mutuwa sai hankalin ka ya tashi, ka ce ya ana fira ana zaune lafiya za a kawo taɗin mutuwa. Kana zaune lafiya? Kai, ka san me ake cewa zaman lafiya kuwa?
Kai, ku saurara ku ci. Sayyidina Usman radiyallahu an yana cikin wayanda suka kowa ba da dukiya idan za a je jihadi. Idan za a je jihadi, Annabi ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Allah ya ce wa zai ba Allah rance rance mai kyau, Allah zai ninninka masa. Sayyidina Usman nan take miƙe ya ce na ba da raƙuma 100 da takubban raƙuma da abincin raƙuma da abincin wayanda za su hau raƙuman su je su yi jihadi da cefanen gidansu har a je a yaƙin a dawo. Annabi ya ce Allah ya saka maka alkhairi, sai ya sake maimaitawa.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Annabi yana maimaita ayar sai ya sake miƙewa ya ce da na ba da 100, to na ƙara raƙuma 200 da takubbansu da abincinsu da abincin masu hawa da cefanen masu hawa har aje jihadi a dawo. Sai annabi ya ƙara maimaitawa.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Annabi yana maimaita sai ya ƙara miƙewa ya ce da na ba da 100, na ƙara 200, to yanzu na ƙara 300 da abincinsu da takubba da wayanda za su hau da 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 da. Annabi sai ya ƙara maimaita ya ce man zallazi yuqridu.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Annabi yana maimaita ayar sai ya sake miƙewa ya ce da na ba da 100, na ƙara 200, na ƙara 300, to tun da ka sake ƙarawa forward ever, yanzu na ba da raƙuma guda 400 da abincinsu da takuba da duk abin da ake buƙata har jihadi. Ya ku bayin Allah, wannan fa shine wanda yake zaune a bakin kabari yana kuka, yana zubar da hawaye, ya gigice. Aka ce masa haba kai Usman, kana tuna lahira, kana tuna aljanna, kana tuna wuta, ba kai kuka ba, amma da kaga kabari sai ka rude. Yace dan me yasa ba zan rude ba? Yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce da kunne na na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal qabra awwalu manazilil akhirah fa in naja minhu al-abdu fama ba'dahu aysar wa man lam yanju minha fama ba'dahu ashaddu min. Yace na ji annabi yana cewa kabari shine step na farko da ake takawa in za a je lahira. Idan ka tsira daga kabari, abin da zai biyo baya yafi sauƙi. Idan baka tsira ba, to balbalin bala'in da zai biyo baya ya ninninka balbalin bala'in da kake ciki. Ya ku bayin Allah, Imamul Ghazali yana cewa dan adam yana da ban tausayi. A nan duniya za ka gan shi ya yi wanka, ya sa riga, ya sha sitati, ya sha girki, bai da matsala, ya fesa turare. Ya ce ba nan zai baka tausayi ba, sai ran da aka ce maka an zo an zara ransa, yau gashi a kwance a kan gado za a zara ransa, mala'iku na zazzagaya shi, mala'ikan da ke lura da abincinsa ya zo ya ce ya kai wannan bawan Allah, duk abincin da ka ci a duniya tun da ka zo har yau ta hannu na Allah yake baka, amma yau na zagaye duniya gabar da yamma, kudu da arewa, ban ga ƙwayar shinkafa ƙwara ɗaya ko ta masara ko ta gero ko ta acca ko ta ibiru ko wani abinci da Allah ya yi domin ka ci ba, ka cinye kayanka, sauran na jama'a ne. Ina buhun nan da ya ajiye a sto ba rabansa a ciki. Mala'ika da ke lura da ruwan shan sai zagayo ya ce ya kai wannan bawan Allah, na zagaye duniya gaba ɗaya, duk ruwan da ka sha a duniya ta hannu na Allah ke baka, ban ga ruwa wato kwaga guda ɗaya, hadiya guda ɗaya da Allah yi domin ka sha ba, ka shanye ruwanka, sauran na jama'a ne. Ana haka mala'ikan da ke lura da iska ya zo ya ce to kai wannan bawan Allah, so fa sai ka shirya, numfashin da Allah ya ƙirga za ka yi ka kusa ka gama, yanzu saura bai wuce kwara uku ba, yauwa saura biyu, saura ɗaya. Shi wannan bawa sai gashi a kwance, an zo ana zagaya shi, za a wanke shi, yana ta ƙara, yana ya ku bayin Allah, kar ku samu ruwan zafi zai cutar da ni, kar ka samu ruwan sanyi zai cutar da ni. Amma ina, ba sa jin ma me yake faɗa. Ƙarshe an wanke shi, ana wanke shi, mala'iku na zagayawa suna ya kai wannan bawan Allah, ba kai idan za ka yi wanka banɗaki kake shiga ba, ka kunna ruwa, ka kunna hita, ka yi tsakanin ruwan sanyi da ruwan zafi, ka yi wanka irin na nishadi da sabulun da kake so da medicated soap, ka ƙara da sabulu mai kanshi. Ya yau muka ga ana wanke ka, me yake faruwa ne? Da hankalinka ka bari ana wanke ka? Bai iya yin magana a wannan lokaci. Ana gama wanke shi, a zo sa masa likafani, wasu mala'iku su zo suna ya kai wannan bawan Allah, kai.
Ba kai ne kake zuwa ka buɗe wardrobe ba, ko ka jawo katuwar jaka ka buɗe, ka ɗauko tafka tafkan riguna ka sa, kana ɗaga allon kafada, kana boka sari, kana toroko. Ya muka ga ana nan ka a cikin farin kyalle, me yake faruwa? Ka san inda za a kai ka kuwa? Ɗauki mataki fa kamin a kai ka. Ba abin da zai iya yi. Ƙarshe a zo a yi masa sallah, a ɗauki gawar ana tafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ɗauki gawa za ku kai ta kabari, kar ku rinka tafiya a hankali, ku rinka yin sauri. Aka ce saboda me? Ya ce domin ɗayan biyu, idan ɗan aljanna ne ku yi sauri ku kai shi, kar ku bata masa lokaci. Idan ɗan wuta ne bala'i kuka ɗauko, ku yi sauri ku je ku sauƙi. Da an tafi da shi bakin kabari an aje, Abdullahi ibn Ubaidillah ibn Umair yake cewa wata rana muna tare da Abdullahi ibn al-Amr ibn al-As, wanda yana cikin abadala a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake ba mu labari idan aka ɗauko gawa aka kawo ta za a sa ta a cikin kabari, ga kabari an tona, ga gawa a bakin kabari za a saka, Allah zai sanya wa kabarin harshe ya magana a wannan lokaci, ba wanda zai ji sai gawar da aka kawo. Kabari zai ce ya kai wannan bawan Allah, leko ciki naka gani, kaga babu komai a ciki, duk abin da ka samu bala'in da ka zo da shi ne. Ya kai wannan bawa, ka tuna da ni kamin ka zo? Idan baka tuna da ni ba ka shiga uku. Ya kai wannan bawa, ka san gidan da aka kawo kan nan wuri ne da zaka zauna kai kadai, ka tana da abokin hira? Ya kai wannan bawa, ka san inda aka kawo kan nan gida ne mai tsutsotsi da yawa, ka san yadda zaka kare kanka? Ya kai wannan bawa, ka san inda aka kawo ka? Gidan da aka kawo kan nan gida ne fa wanda yake da ainihin duhu, ka zo da security light wacce zaka haska? Gida ne mai tsananin zafi fa, za a toshe, ba window, ba taga, ba fanka, ba AC, ko window AC ko split AC babu. Ka ɗauki mataki, ka zo da AC da za a samu a ciki ka samu sanyi, ko haka ka zo? In haka ka zo fa karkai da su saka balbalin bala'i za ka samu a ciki. Zai iya hana sa shi a ciki? Ba zai iya hana sa shi a ciki ba. Haka za a ɗauko shi a sake tsundumawa a cikin kabari. Ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah, magabata akwai matakan da suke ɗauka domin samawa kansu sassauci na duniya. A da Ibn Sulami ya kasance yakan tashi da daddare ya je makabarta, ya tsaya kalli kaburbura, ya ce ya ku kaburbura, ku kan kun mutu, azabar mutuwa kun ji ta. Ya ce saurani ban san irin azabar da zan ji ba. Ya ku kaburbura, ku yanzu kun zo kun ga aikin ku ko mai kyau ko mara kyau, ni kuma ban san wani aiki zan zo da samu ba. Sai ya ce to kuma fa gobe ni za a kawo a saka. Nan makabarta zai zauna ya ta kuka sai asuba ta yi, yana gadan ata, gadan ata, gadan ata, gobe a da'u za a kawo, gobe a da'u za a kawo, gobe a da'u za a kawo. Sukan tashi su je makabarta su kwana a makabarta don su yi wa imani su cajin batir. Rabi ibn Kusayyib kabari ya tona a gidansa, ya ce da na ji duniya na nema ta fisge ni, na ga wani ya shirya jin daɗin duniya, sai na ji son duniya na nema ya shiga raina, na ga duniya tana nema ta yaudare ni. Ya ce to yadda nake yi nan take sai in ɗauki mataki. Ya riga ya tona kabari, sai ya shiga cikin kabarin ya kwanta. Ya ce idan ya shiga cikin kabarin ya kwanta, ya mulmula nan ya ji bango, ya mulmula nan ya ji bango, kai ya ce sai ya rinka karanta wata aya, aya ta 99 zuwa aya ta 20 a ainihin wato cikin suratul mu'minin, inda Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Saboda me?
لعلي أعمل صالحا فيما تركت.
Allah ya ce me?
كلا إنها كلمة هو قائلها.
Aha. Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
ومن ورائهم برزخ إلى
Yawmi yub'asun. In ya shiga cikin kabarin, Rubai wato Rabi ibn Kusayim sai ya rinka karanta wannan aya. Allah yana ba da labarin wanda idan ya mutu za a kai shi wato cikin kabari, zai rinka yin ihu yana cewa rabbir ji'un, ya Allah a dawo da ni duniya, a dawo da ni duniya, la'alli a'malu salihan, ko zan samu ne aikin ƙwarai, fi ma taraktu, cikin abin da na bari a baya. To sai ya rinka maimaita wannan ayar, ya ɗauki kansa cewa yanzu ya mutu ne, yanzu ga yana an kawo shi cikin kabari an sa shi, yanzu ga yana yana roƙon Allah a dawo da shi duniya zai gyara. To sai ya fito daga cikin kabarin sai ya ce ha anta qad rajata, to yanzu Rabi gashi Allah ya dawo da kai, to gyara aikin naka in dai har kana da niyyar gyarawa. Kenan da ya dawo to ba zai kuma sake sakaci ba, ba zai sake wasa ba, saboda ya leƙa lahira ya gano. Kai kuma ko taɗi mutuwa baka so a gaban ka, ya zaka ka tuna lahira balle ka gyara?
Ɗaya daga cikin magabata idan ya tashi da tsakar dare ya je makabarta, ya tsaya cikin kaburbura, ya kira su, suka gagara ansawa. Ya ce ina dukiyar da kuka bari? Suka gagara ansawa. Ina matanku? Suka gagara ansawa. Ina 'ya'yanku? Suka gagara ansawa. Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gobe ni ma in an kawo ni haka zan zama. Sai ya koma gida ya fara sallar nafila, ba zai daina ba sai an kira alfijir. Magabata da haka suke yi wa imanin su cajin batir. Ku kalli abin ban tausayi, yau a ce maka wani babban mutum ya mutu, kun san me yake faruwa? Ya bar rusa rusan motoci, an gina wani shirgegen gida da baka ma san kan gidan ba. Anguwa guda gaba ɗaya an gine ta, an shuka fulawa, wata ma daga ƙasar waje aka kawo. Akwai fulawa mai bada ƙanshi, akwai fulawa mai jawo tsuntsaye, akwai fulawa mai maganin macizai, akwai fulawa mai ƙara ƙarfin ido, akwai fulawa mai ƙara ƙarfin kunne, akwai fulawa mai sa a yi zina da wuri, akwai fulawa mai akwai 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 akwai. To yanzu an ce ya mutu ya bar duniya, an dan rarraba gado, mata an fara buge-buge. Idan an daɗe kaɗan sai kaga fentin gidan ya fara koɗewa, babu wanda zan fenti. Idan an daɗe kaɗan sai kaga fulawar ba iya yi mata ban ruwa, sai ta fara bushewa. Idan an daɗe kaɗan sai kaga ƙwayayen wutar lantarkin gidan, wani in ya mutu ba za a sake maidawa ba. Wata nan sai ka ji ana rigima da masu bil ɗin NEPA. Shikenan kuma an riga an gama. Alhali shi kuma yana can cikin kabari, shi kaɗai ya san hisabin da yake samu a cikin kabari. Ya ku bayin Allah, kamin tamu ta zo ta iske mu, musamman matakan da za mu ɗauka. Malamai sun ce kabari yana da wasu irin bala'o'i, sannan akwai abubuwan da suke yawan kawo azabar kabari. Akwai abubuwa da suka zo a nasi a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya samu kansa a ciki to ya shirya azabar kabari sai ya haɗu da ita. Wasu abubuwa ne wannan. Abu na farko da yake jawo azabar kabari shine rashin istibra'i a wajen fitsari. Ka ki ka koyi ya ake yin tsarki idan an yi fitsari, baka da lokacin zuwa makaranta, wai kai aiki ya maka yawa, wai kai kana nema wa yaya abinci, wai kai ma'aikatan gwamnati ne akwai ayyuka office, wai kai dan siyasa ne kana yawon campaign. Ka ki ka samu lokacin da za ka koyi addini. In ka je kai fitsari baka san me ake cewa santu da naturu ba, baka san ya ake tatsewa ba, ya ake gogewa, ya ake tabbatar da fitsari ya gama zuba, ya ake wanke shi. Sai ka daga sai ya sake gangarowa. Duk wanda ya samu kansa a cikin wannan ya haɗu da azabar kabari. Hadisi ya inganta, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace tanazzahu min al-bawl fa inna ammata azabal qabri minhu. Ku rinka tsarkaka daga fitsari, yana daga cikin dalilin da ke kawo a rinka yi wa mutane azaba a cikin kabari. Abu na biyu da yake kawo shine gulma, kisisina, gutsuri tsoma, tsuguri tashi, a ɗauka a kai can, a ɗauka a kai nan. Da an ce gulma aikin mata ne, yanzu gulma ta shigo cikin maza. Ba ma kaman 'yan siyasa, ba ma kaman yaran masu kuɗi. Yau da an ce wannan babban ɗan siyasa ne, to fa 'yan siyasa ƙanana sun rinka masa ƙarya kenan, a faɗa masa ƙarya da gaskiya domin a haɗa shi rigima da wayanda ake tare da su. Wannan yana daga abin da ke kawo azaba, saboda hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisin Kabraini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu kaburbura guda biyu, yace innahuma la yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabiri. Wayannan kaburbura guda biyu ana musu azaba, ba wasu manyan abu suka kawo musu ana musu azaba ba. Ɗaya baya tsaftace fitsari ne, ɗaya kuma yana tsaftace fitsari, amma kana yamshi bin namima, mutum ne mai yawo da annamimanci. Da wannan ne yasa malamai suka ce gulma da annamimanci na daga abin da ke kawo azabar kabari. Allah ka raba mu da bala'in da ke cikin kabari. Abu na uku da abu na huɗu da suke kawo azaba cikin kabari shine sata da gululi. Sata ka ɗauki dukiyar wani, gululi kuma ka ɗebi dukiyar talakawa, dukiyar arzikin ƙasa ka sata a ciki. Duk wanda ya samu kansa ɗaya cikin wannan, to sai ya samu kansa a cikin azabar kabari. Ɗaya daga cikin yara masu yi wa annabi hidima ya rasu a wajen yaƙi, kibiya ce aka harbo ta same shi, aka yi ta taya shi murna, ya samu shahada, ya samu shahada. Annabi ya ce kai ku saurara, kuna cewa ya samu shahada, na rantse da Allah alkyabban nan da ya sata a lokacin da aka yi yaƙin Kaibara kamin a raba ganima tana nan tana babbaka shi da wuta a cikin kabarin shi. Mutumin da ya samu shahada amma saboda ya yi gululi, ya ɗebi dukiya kamin a raba a bashi nashi, ya sa aka yi masa azaba a kabari. Me kake tsammani da ciyamominmu na local government, musamman barayi daga cikinsu? Akwai na ƙwarai amma akwai 'yan banza da yawa a cikinsu wanda ba su da aikin yi banda sata dukiyar talakawa. Kun san wani abin bakin ciki, yau da an zaɓe ka ciyaman na local government, kana zuwa kana hawa kan kujerar, kawai sai wani ya zo shi treasurer ne. Za ka samu wani tsohon treasurer da wani tsohon sakataren gwamnati, in ba a yi sa'a ba sai a samu tsoffin yan cuwa-cuwa ne da ka zo su za su fara saka gaba. Ran kai daɗe, mu iyakanmu mu gaya maka, in ka ji ka yi aiki shikenan, in baka aiki ba kai ka jiyo. Kaga honorable wane mun ba shi shawara ya ki ɗauka, kaga yanzu ko mota kirki bai da ita. Honorable wane mun ba shi shawara ya ki aiki da ita, yanzu 'ya'yansa a makarantar gwamnati suke karatu a public school, ba su iya zuwa private school. Kaga Wane mun ba shi shawara, yanzu ƙasa ta riga ta canja, dole sai kai tanadi, akwai baya, akwai yaya, mu ba matsala, mun san yadda za mu tsara, kai dai amincewa ka muke nema. Dole ne yanzu sai an hada da ɗan babakere da ya cuwa-cuwa da ɗan rub da ciki. Wai amma sai a zo a ce maka wai sai an dan samu proper planning and financial management. To proper planning ɗin nan fasata ce za yi kawai shikenan. Sai ya tsara da ya gamsu da labarin su, su sun san yadda za su tsara. In ya saci miliyan 2, su a ciki za su samu 500,000. Kan ai haka sun mai da shi shirgegen barawo. Da ya fara samun kuɗin iska sai ya zama mazinaci, in ba a isa ba sai ya zama ɗan luwaɗi. Sai kiyama ta tsaya kaga an ɗauro shi an taho da shi gaban Allah, da motar da ya sata ya ɗauko, gidan gwamnati da ya sace an ɗauro masa aka, akuyar gwamnati da ya sace an ratayo masa a baya, saniyar gwamnati da ya sace an ratayo, an ratayo, an ratayo. To kamin aje kiyama sai ya samu bala'i a cikin kabari. Me kuke tsammani da gwamnoninmu wanda da dama daga cikin su barayi ne? Akwai na ƙwarai a cikin su, amma akwai barayi ko babu? Wayanda ba su da aikin yi banda satar dukiyar talakawa, wai ko darasi ba sa karɓa, gani ga wani ya ƙi ya sa wani tsoron Allah. Gwamnoni nawa suka gama gwamna suka saci dukiyar talakawa, dukiyar ta kare, suka koma matsiyata talakawa, ba su gina masallaci ba, ba su gina makaranta ba, ba su sai mota wa'azi ba, sun zagi masu wa'azi, sun ce ba mu da aikin yi, shi yasa muke yi wa'azi. Ƙarshe suka dawo suka rayu matsiyata tare da mu muna kallon su. Na san gwamnan da aka kori wata ma'aikaciya a gidan gwamnatinsa, laifinta shine ta haɗa wa 'ya'yan gwamna shayi da bambitan da jiya aka buɗe gwangwami. Wai an buɗe gwangwami jiya aka ɗabi kaɗan, yau sai ta ga maimakon ta buɗe sabo bari ta haɗa da shi, sai aka ce wai tana so ta kashe 'ya'yan gwamna, wai ai iska ta hura. Kun san wani abu? Kai a takbir, kai a takbir, a takbir. A ƙyale duk gwamnonin nan da ciyamomi da su wani rabu. A takbir. Kai ku saurara ku ci. Kai ku saurara, ku saurara ku ji. Kai ku saurara ku ji. Kai ku saurara ku ji. Kai Malam Abdul Basir, in ka tsorata mu yaran Malam Yakubu ne ya je kurkuku, mu muna kan hanya. A takbir. Kai ku saurara ku ji. Wallahi wannan gwamnan bai mutu ba da ido na sai da na gan shi a yana maula. Wallahi sai da na gan shi ya je maula da ido na. Na san gwamnan da a lokacin da yake gwamna yarsa da suwan wata take wanka, ba ta wanka da ruwan famfo, sai dai a kawo katan na suwan wata a juye. Wallahi bayan ya gama satar ya sauko kuma sai da ya tsiyace kamin ya mutu. Wannan yar da ke wanka da suwan wata sai da ta ga uwarta na kulla zobo kamin a yi cefane a gidan. Na san gwamnan da ya daga gidansa zai sayar a Abuja, wani gwamna da ke kan kujera ya zo ya taya, da ya taya sai ya ce masa saurara ka ƙara. Ya ce ai na yi ƙoƙari. Ya ce a ka san me yasa na ce ka ƙara? Ya ce a'a. Ya ce domin na san kai ma sai da gidan za ka yi, tun da sai da shi za ka yi ka ƙara, kai ma watakila Allah ya turo maka wanda zai sayar da daraja. Ya ce ban gane sayarwa zan yi ba. Ya ce sanda na sauka gwamna wannan gidan ina da sama da guda 200 irin shi, amma yanzu duka na sai da suna yi ce fa ne saura guda uku, su ma sai da suna zan yi kame in mutu. Ya ƙi ya sai motar wa'azi, ya ƙi ya gina makaranta, ya ƙi ya gina masallaci. Ya ku ciyamomi na local government na Najeriya, ya ku gwamnonin Najeriya, ya ku 'yan majalisun Najeriya, ya ku speaker speakers na Najeriya, ya ku sanatocin Najeriya, ya ku ministocin Najeriya, ya ku honorable and honorable and honorable and honorable and honorable, ya ku your royal highnesses, where are your royal highnesses? Ya ku your royal highnesses na Najeriya, ku tashi tsaye ku taimaki addini. Ga gidauniya ta musulunci an buɗe. Musulunci yana buƙatar da'awa, musulunci na buƙatar isar da sako, musulunci na da buƙatar motocin wa'azi. Yaya aka yi? Duk sanda kaga wata rushashiyar jib ba ta zuwa wa'azi bace, in kaga languruza ba ta zuwa wa'azi bace, idan kaga end of discussion da dama ba ta zuwa wa'azi bace, in kaga continue discussion ba ta zuwa wa'azi bace, in kaga 4 or 6 ba ruwanta da wa'azi, in kaga 6 or 7 ba ruwanka da wa'azi. Da kaga motar wa'azi sai kaga wata tsohuwar bus ce da tsohuwar loudspeaker tana overflow tana.
Wai da Allah ina tambayar, wai dan me wannan dukiya ba za ku ciro ta ku taimaki addini ba? Dan me ba za ku cire kuɗin ku ku ba Islam ba? Musulunci yana kuka, musulunci yana zubar da hawaye. Ga arna muna so mu je mu musulunta da su, mu rasa yadda za mu yi. Ga kiristoci suna yi wa musulmai baptisma, ana ta yi wa musulmai wankan bushara, a je a isa musu da saƙon Allah, a rasa yadda za a yi. Ga mu da malamai birjak, ga mahaddatan Qur'ani birjak, ga 'yan agaji birjak, ga 'yan obasi da 'yan oba sahara, wayanda a shirye suke a zagaye ƙasa a je a yi wa'azi. Amma talakawa ne masu son addini, talakawa ne masu taro da sisi. Ya za mu je wa'azin a rasa yadda za a yi, a yi ta kokuwa, a yi ta bala'i. Kai, Sarkin Katsina, Allah ka saka masa da alkhairi, ku ce Allahu akbar. Mai martaba, mai alfarma, mai martaba Sarkin Katsina, Allah ka saka masa da alkhairi. Sarkin Katsina, ka tabbatar wa duniya kai jagora ne na sunna. Wa'azi Katsina za su je ƙasar Burkina Faso, an rasa yadda za a yi, kai yayi zafi, kai yayi caji. Kai, wasu suka ba Malam Yakubu shara, suka ce a buga mai martaba sarki mana, aikin shi ne. Malam Yakubu ya ce fada ta ɗauki nauyin wa'azi, aka ce a jarraba. Malam Yakubu ya ce na san fada sarkin musulmi tana kokartawa, sauran fadodin Najeriya aka ce a jarraba. Malam Yakubu ya ce ab na tuno, ai shi Sarkin Katsina ahlus sunna, ahlus. Ana bugawa mai martaba waya, aka ce ga da'awa za a tafi zuwa ƙasar Burkina Faso. Ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Mai martaba sarki ya ce da malaman da alaramomin da 'yan agajin da 'yan hizban da da'awa kwamiti da ya ce duk a tattaro su, fada ta ɗauki nauyi, a je a isar da saƙon Allah. A sanadiyar tafiyar aka yi wa'azi a Burkina Faso, aka yi towa a ƙasar Nijar, aka isar da saƙon Allah, aka yi da'awa, aka kira bayin Allah, mushrikai suka musulunta, 'yan bidiya suka musulunta, 'yan tamaulidi aka. Ya ku sarakunan Najeriya, dan me ba za ku koyi da irin wannan fada ba? Dan me ba za ku ringa ba da gudunmuwa ana zuwa wa'azi ba? Ya ku manya-manyan ƙasa, ku zo ku ba da gudunmuwa. Ba mu da jarida ingantacciya ta musulunci, talakawa ne ke ƙoƙari. Ko a nan jihar Katsina ga mujalla addu'a nan ƙungiya ta asasa, talakawa ne suke ta ƙoƙari. Ku shigo ciki mana, ku zuba jari a ciki mana, mu samu magazin mai ƙarfi wanda zai kewaye duniya isar da saƙon Allah. Ya ku bayin Allah, ba mu da gidan rediyon da ke yada sunna, ba mu da gidan rediyon da ke isar da sako, sai dai muryoyin bushara. Dan me? Talakawa ne, ba mu da kuɗi ne, arnan sun fi mu kuɗi ne, dan me masu kuɗi mu ba za su zuba jari su a ciki ba? Ya ku bayin Allah, yau idan kuka buɗe talabijin, yan banza suna da tasha, yan zina suna da tasha, yan luwadi na da tasha, awaki suna da tasha, makada suna da tasha, yan wasan kwaikwayo na da tasha, yan ƙwallo na da shi, yan sunu. Yaya aka yi ba mu da tasha ta sunna? Dan me ba mu assasa ba? Akwai bukatan a ce mu ma muna da channel wacce ake kamawa a digital satellite inda za a rinka yada sunna. A ce Sheikh Usman Isa Taliyawa zai zo yanzu ya gabatar da darasi akan muhimmancin fidda zakka da tsare-tsarenta ko matsalolin aure da saki, ya zo ya yi ya gama. In ya gama, a ce Sheikh Habibu Haya Kaura, zo ka tunatar da ƙasa tashin alkiyama, ya zo ya gama. In ya gama, a ce ina Sheikh Abubakar Giro Argungu, matasa na jira a zo a caji. In ya gama, a ce Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, sautin sunna, Allahu akbar. In ya gama, a ce ina na unguwar mai kawo. In ya gama, a ce filin karatun Alkur'ani mai girma, ala ramma Nasiru Gwandu, fal ya tafaddal mashkura. In ya gama, a ce ina Shagi Haya Haifar. Idan ya gama, a ce ina Shak Aminu Daurawa. Idan ya gama, a ce ina Shak Sani Ashir. Idan ya gama, a ce magana ta girma, yanzu an wuce masu digiri, an koma masu digiri da digirgir da digirdigir. A ce ina Dr. Abdullahi Saleh Pakistan Kano, ina Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, ina Dr. Mansur Sokoto, ina Dr. Bashir, ina Dr. Sani, ina Dr. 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 Wai dan me ba za ku zo ku zuba jari a cikin wani harkar ba? Why? Abu na huɗu da na biyar da na shida da na bakwai da takwas ke sa azabar kabari. Kai, cin riba, watsar da Alkur'ani mai girma, yaya mazinata. A takbir. Muna da hadisi da mu karanta ba.
Akwai hadisin Barra ibn Azib. Allah ran makaranta musu ya sabbatu Allahu.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Yan banza ya zai da su.
ويضل الله
Zalimin.
ويفعل الله ما يشاء.
A takbir. Shan Yakubu Musa Hassan Katsina, sautu suna, Allah ya saka maka da alkhairi. Na san muna tare da sifika na jihar Katsina.
Eh, yana nan zaune.
Allah ya sa sauran sifikoki ma ku rinka zuwa wajen wa'azi.
Amin.
Allah ya sa sauran sifikoki ku yi koyi da sifikan Katsina, mu rinka ganin ku a filin wa'azi.
Amin.
Ana wa'azi kuma kuna kabbara.
Tun yana ciya ba.
Eh, tun ciya mana local government ake kira zuwa yi wa'azi. Har aka shigo house ana. Allah ya sa sauran sifikoki ku koyi.
Amin.
A ina wani sifika idan ka gan shi to sai an kira su tabarmani coge da su dan asharalle da yan mujadala da muqabala da sauran yan banza a lokacin za ka gan su. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu idan sun yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
Mutanafisun. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.